To sannun ku da ƙoƙari abokan aiki Asma'u Duniya Najeriya kamar Chadi, Togo, wato Qatar har ma da Jamhuriyar Niger. Eh, aka ce Asma'u Universal. Shi kuma Dr. Albasu na Jami'ar Yusuf Maitama Sule sai ya ce wai Asma'u Cikui. Kin san ina son cikui. Irin na Niger ɗin nan.
Gaskiya, amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka da sauka.
Barkanmu.
A shirin da ya gabata, idan masu sauraro suna biye da mu, ban manta ba, mun tsaya ne inda kika yi ta neman wannan kishiya take domin ku haɗu ku gaisa. Kika kira ta a waya. Ta ce ba ta da lokacin da za ku haɗu da waye ko?
A nan muka tsaya.
Eh, to a nan muka tsaya, kika ce in Allah ya yi, kika ce ke domin har kanwan mijinki ne ko wane ne take magana?
Take cewa ke wace irin naci ne, wace irin zuciya, kina babba zaki neme ta?
Ke kin biya.
Nace ai Eh, nace domin Allah ne, saboda rayuwa ta aifa na aifu, akwai mutuwa a gaban mu.
Take dan Allah kika.
Nace ko ya mutu ko ta mutu ko ni. Nace kuma me a duniya an riga an yi auren, haɗuwar ne me shi. Tace wai da na ƙara kiran ta ce ku kira man a waya, she na ji wani iri a zuciyata.
Daga nan me ya faru?
Sai na yi shiru, ban ce komai ba. Na gama kwanaki na, she na dawo can garin nasu. Na dawo garin su, a ɗakin da nake she babarsa ta siya buhunan hatsi, buhunan irin dawa, wake, irin lokacin da kaka ne. To ɗakin da nake dama mukulli da zan tafi, ta ce min in na kulle ɗakin ba ta mukullan. Daman ita gidanta gidansu ɗakin ta irin ya zube, ta dawo gidansa na kansa. Kuma muka dawo hutu a muka zo hutu a wannan gidan muke sauka.
Na gane.
Ina zuwa sai na ga ɗaki a cike da kaya.
Da kaya.
Eh, cikin falo da bedirin ne haka. Ɗaki a ciki, har ta ɗauki katarta irin tana kwahe ta mata gurbi a cikin A ɗaki, a ɗaki.
A wani gurbi a ɗakin? Sai muna da gurbi mu ba a ɗakin yanzu.
Ana zuwa na buɗe ƙofa.
Kaza amma a ɗaki a gurbi?
Wallahi Wallahi talla irin wannan tukunyan ƙasan nan.
Na gane, duk a cikin ɗaki.
Eh, a cikin ɗaki.
Bayan kayan wancan.
Eh, yawa dama a ɗakin carpet ne dai da haka da katifar mu da ɗan kwanonin mu tarkace, ba wani kaya ba ne da yawa.
Na gane.
Ciki da falo. Yana zuwa he ba ta nan, ta fita. Sai na zauna.
Daga ke sai kaza.
Yawa, daga ni a kaza tana ɗaki tukuna, ba buɗe ɗakin ba.
Ba a buɗe ba.
Yawa.
Tana bacci wata ƙila.
Eh, a irin ba tana ƙyanƙyasa ba, tana kwai ta fita.
Kwana
Ta windo take fita, ta buɗe mata windo. In ta kwai ta Ta fito.
Tana shaƙatawa.
Kawai yana zuwa sai na ga bata nan. Sai na ga matan wansa. Sai nake ce ina wance? Take ce ma ai bata nan, ta tafi can anguwarsu. Sai na zauna, ni kuma baki a ɗaya a hannuna, sai na ce to bari in bari. Muna zauna haka yara suka fita suka je suna wasa can, an jama shi gata. Ba mu daɗe da zuwa ba. Tana ya gata ta zo. Tana zuwa sai na ce sannun ku da zuwa yan gari kun da? Na ce mata iman dawo. Sai muka gaisa da ita, sai na ce ta ɗauki ki, sai ta buɗe ɗaki. Da ta ɗauki buɗe ɗaki sai na ga buhuna sun fi 20 a falo kawai.
Sai ke to
Ni ban ce, wallahi ni ban ce mata komai ba, tunda ai gidan ɗanta ne. Tana gadara, kuma ba zan iya cewa kuma ta tsufa a jika ma ta jika da ni. Saboda mijina aihuwa ma shine na gomanta. Ta tsufa kuma kin ga ai ba zan zo don kawai in zo in hauta da faɗa ba. Kawai na buɗe ɗakin shi na share. Ina sharewa sai yara na suka dawo, suka je gidan wansa can. Gidan wannan matar, wannan matar wan mijina.
Wanda kuke
Yawa muke yawa, sai ta ba su abinci su kawo mun. Na ce na shiga ɗaki sai na ga gero, ga kaza ta yi kwai a cikin irin tukunyan nan na ƙasa.
Na ake kin samu na soya da safe.
Ga tukunya duk kuma irin kashin kwancin nan ta yi ta zuba a kan leda. Na ibi ƙasa na zuba, na ci abinci, na yi wanka. Na yi wanka na zauna, na ci ruwa a rijiya, yara na musu wanka. Daman yaran biyu sun yi wanka sai suka dawo. Sai na yi wanka sai na zauna. Ina zaune muka shiga muka gaisa muka gama komai, na ce mata na dawo. Na ce kin ga da na je ni ma garin. Na ce na su kin ga shi rayuwa duk ɗan da yake yana jin maganan uwarsa. Duk ɗan da yake neman albarka a rayuwarsa. Na ce kin ga na je garin, amma shi ma da kansa ya san na je garin, ina da 'ya'ya a garin. Na ce kuma ban gaya mishi ba, saboda abin da yasa ban gaya mishi ba, ba zai wataƙila shi ya auro mu dukan mu biyu ne ita, kuma shi ne da iko a gidansa. Duk namijin da ya cika da gidansa ai shi yake juya matan gidansa. Na ce shi ya kamata da zan je garin ma ya ce mun haɗu, amma ni na yi tunanin saboda rayuwa na san ba komai bace. Na ce saboda haka na so in yi haka. Sai ta ce to ke yanzu me kike so a yi? Na ce mata a'a, na je garin ma na kira ta a waya ta ƙi Ta yadda mu haɗu. To ke kuma me damuwarki? Ke wace iri ce? Tunda ya ƙi haɗa ku dole ne. Sai na ce mata haba. Na ce ake uwa ce. Na ce ba za ki so ɗanke wannan a ce ya aure har shekara 9.
A lokacin.
Oye, ‘ya'ya biyu an yi aure ban sani ba. Ban taɓa ganin ta ba har ta aihu. Ban san ‘ya'yanta ba. Ban taɓa sanin wace ce ita ba. Ban taɓa sanin wace ce ta haifu na haifu. Na ce ai mun zama ɗaya. Na ce duk wani kishi ai a baya yake. Na ce to kishin ma me zan yi? Na ce bayan an yi auren ina zaune da mijin. Eh, ci amana. Bai gaya mun ba, bai sanar da ni ba. A lokacin zan ce ba zan iya zama da shi ba, amma na riga mun zama ɗaya. Da haƙuri ta yi, eh, ita ba maganganun nan ba ne a gabanta.
Ta ce.
Kaza kaza. Eh, ita me za ta yi, ya za ta yi? Na ce yanzu, na ce in ke ne ki iya bata miki rai. Ai ba za ki so, kin san yadda za ki ki ta ɗanki ki mishi nasiha. Tunda ya wuce ƙarfin a dake shi komi. To he ina magana irin dai ta, sai na ji magana tana mai daman amsar da raina bai so ba, irin ɓacin rai haka. Sai na tashi na je.
Ba ta son zancen.
Eh, ba ta son zance. Na tashi na je ni she da daddare. Sai na zo na ce mata wannan ka kwan kazan dan Allah ba dan wani abu ba ɗauke shi. A tashi a wani guri saboda muna kwanciya a ɗakin ga kwan kaza yara za su iya fasawa. Sai buɗan bakin da ta ce eh, gida gidan ɗana ne, sai yadda na yi da shi ai ba gidan ku ba ne.
To ke me yasa baki samu dan wani kwando ko dan wani kwano?
Abin da yasa ban samu na sa ba saboda aikin ga ita zo ta ajiye kuma in zo in taba mata ya jejjere suke, irin ta sa ƙasa ta ajiye.
A jajjere suke kenan a
In zo in kuma in taba mata ya zama matsala. Da na zo na gaya mata ai a matsayin uwata take, tunda ai kin ga ita ɗanta nake aure.
Haka.
Da na zo na gaya mata ita ce min eh, gida gidan ɗana ne, ke kin isa ki mun gadara da gidan, duk inda na ga dama zan aje, in kika ga dama ki shimfiɗa tabarma ki kwanta a titi, ga titi can yana.
Take?
Eh, sai na ce mata ai bai kai in kwanta a titi ba.
To wai ɗakin dama shi ma a nan take kwana, falo ne guda ɗaya kawai sai ɗaki.
Ciki da falo ne, ɗaki shida ne a ɗaki a gidan.
To amma a rasa inda za a yi kiwon kaza.
Ɗaki biyu ta sa yan haya tana karɓan kuɗi, ɗaki biyu tana amfani da shi, ɗaki ɗaya matan wan mijinta, matan wansa, uwa ɗaya uba ɗaya da ya amarya ya sa ta ɗaki ɗaya, ni ne mai ciki da falo.
Eh, ke ma matan mai gida.
Eh, ciki da falo.
To kuma nan an cika su da buhunhuna ciki da falo da an cika su da.
Eh, eh, an ciccika su, ta dinga faɗa ƴaƴanta.
To amma ba ta ganin ko dan ba kya zuwa dai sai lokaci lokaci.
A ni duk damu duk hutu ƙarshen shekara.
Ta san kina zuwa.
In ta san ina zuwa, kuma sai da na zo garin na tafi inda zan je. Haka in tafi ma eh ta yi wa zan dawo mu gama hutun yara in koma gida.
Wato sai bayan kin tafi ne za kuma kina da tabbacin za ki dawo garin nan. In kun gama ki koma, amma kika tarar da waɗannan buhunhunan.
Yawwa. Dama muka gama hutu, dama duk hutu shekara zan zo in ga ya tunga a kudu miki. Ƴaƴana su zo su samu su sadu da ƴan uwansu, a yi zumunci, a yi hutu duk inda za a je a je kan aka. To hutun bai kare ba, da na je can garin kwana 6 ne. Kuma da na zo garin kafin in tafi kwana na 5 ne. Sai na je ne a kan ƙarshen wata za mu koma. Ta dinga yin haka, na ce to ni kuma abin da yasa ban kira ɗanta na gaya masa ba, ai uwa ce.
Haka.
Zai iya gaya mata ko da ɓacin rai ko su samu matsala da uwarsa. To ni kuma gudun haka nake, saboda ni in tunda ni bata ɗauke ni a matsayin ya ba, za ta iya ko da zan zo ko da ta bar buhunan ai za ta ƙyale, za ta cire abin kaza a ɗakin, saboda akwai baranda katuwa. Kawai ganin damanta ne kawai irin dai ta isa da ɗanta shi ta yi. Sai na ce mata to shikenan. A gurin da na mata magana shi ƴaƴanta, daman ƴaƴanta suna zuwa da ƴaƴanta 10 maza 9 mace ɗaya. To da ɗin gari ya waya zo ɗakin ta su yi fira su yi magana su yi tafiyar su. Sai na ji tana ta gaya mun magana, tana irin zagi na, tana magana na zo na ce a cire kaza a gida a ɗaki kaza kaza menene menene. Kin ga ai ba zan iya zuwa gaban ƴaƴanta in gaya mata in faɗi laifinta ba, saboda ai uwa ce.
Ai ba zai kuma maganar sa a ɗaki ke yaushe za ki je.
Yawwa, magana ta ɗaki ta dinga faɗan maganganu, ta dinga cewa ta abin da ta ga dama ta faɗa, wanda na ci na ci, wanda ban ji ba, ni dai kawai kuka nake yi. Gari ya waye shi na zo na gaishe ta, da na gaishe ta na share mata ɗaki saboda tsohuwa ce gaskiya ta manyanta. Da na share mata ɗaki shi na ce mata wance ni abin da yasa na faɗa a ɗauke kaza, ya za mu yi mu kwanta ga ƙwan kaza gani a ɗaki ga yara na ba sama yauwa.
Ga yara. Kuma wata kila kin ce saboda yara kar ta fasa musu a samu matsala.
Na ce ya za a yi haka? Na ce to amma tun da kika ga abin zai ka ɓacin rai ki yi haƙuri. Haƙurin me zan miki?
Ta ce.
Eh, haƙurin me zan miki, ba kina gadara kin aure shi ba? Nace wallahi ban aure shi da na irin na isa da shi ba zai hakan ma ba za ta faru ba, amma ki yi haƙuri da yake ya isa da ni.
Ba za a sa ƴan haya ma da su Duk da dai kin ga ba zama kuke ba, ba matsala ba ne dan an sa.
Yawwa, muka zauna. Ba zama duk hutu duk shekara she mun zo. Na zauna na ƙyale shi, ina shara she buhun gero ya faɗa a kafata.
Eh? Ko dai Murgino mata kika?
Wallahi A'a wallahi buhun dawa, irin dawan nan ai ba fashewa yayi ba. Irin dawa na yara sun ci abinci na musu wanka, daman da safe ni ka'ida na yara suka ci abinci zan musu wanka in yi share guri, irin na share ina share inda gurin kawai sai wani buhu ya dirkato ya fada ya gafa ta, sai mun targaɗe a babban yatsa.
Daga farawa.
Eh, daga farawa sai na har kuka yayi ina addu'a, tana ji na tana ɗaki bata fito ba, har ta ji faduwan abin bata ce ya koma bata fito ba, wallahi bata fito ba, irin ya gauce ɗin nan ya hau kan yatsa.
Na gane Kawai ya hau.
Eh, har kuka na yi. Kuma wanda yake na san ba za ta kula na ba, ban ma kira sunanta ba, kawai kuka ne na samu na ja kafa ta, na je na sama ta gidan hayan take ci tana daki tana cin abinci. Sai na ce kin ga na sai ta samu ruwan zafi a flask ɗinta ta dan jajjamin kafa. Sai na ce mata hajiya kin ga kafa ta na targaɗe, ni ai bakin ciki kike yi na tara abu ba gidan ki zo ki ture ki fasa min, shi yasa kika buge a kafa ki, ai ina jin duk abin da yake daki na yana kallon nan, ina jin duk abin da kike abu a tsaye ta waye zai zuba zai ture shi, dai ina bakin ciki na sa a daki.
Kuma ke tsakani da Allah ba turo shi.
Wallahi tura mata Ya zan yi in tura mata kaya kawai in fasa mata tunda buhu sun fi 10.
Turiya kika je ya rigingino. A wai tunda Kike wai
Kawai ai na tura mata buhu ɗaya, ai sauran ba zan iya turawa ba, tunda irin manyan buhu ne masu cin kwano 40 irin na dawa da wake, ina ma zan iya ɗagawa.
Ba zai yi ba gaskiya.
To shine fa a gurin nan ta fara yi ta dinga maganganu iri-iri, na zo har kuka ne ina ba ta haƙuri, na ce mata ta yi haƙuri. Eh, ai ba za ki Eh, sai ta fara kiran sunan wancan wancan in ta ita Eh, dama duk muka zauna sai ta yi zancen ta.
Ta ce. Abokiyar zaman taki waccan.
Wallahi Allah na ji ba zan mata kasabi ba, in na mata kasabi ba ribar da zan ci a rayuwata.
Na'am.
Shikenan ya take ce ai wance ƴar arziki ne da suka haka za ta aiko musu sabulai da kayayyaki da miye da miye kaza kaza. Sai na yi shiru, sai na ce to Allah sarki, na ce ai shi arziki da mutuwa da aihuwa duka na Allah ne. Eh, in daina faɗan wannan magana, eh, saboda wannan tafi ƙarfi na.
Ta ce.
Eh, saboda ni in tafi ƙarfi na, iyayenta masu kuɗi ne. Ita iyayenta masu kaza ne.
To amma ke irin dan hasafi da ake wa miji haka. Kika dan ina ji kina dan mata dan share share.
Wallahi ina yi. Wallahi Yawa zan dafa abu mika ko kuɗi nake da shi haka in zan zo, da yake a kudu suna son gari da manja, ko da ya bani wallahi in cika an ƙara mata.
Dan dafa dafa dan miƙa.
Kuma ko fita ne na je na siya irin wani abu zan siya mata irin nama, kifi duk tana so, ko irin aka kaka tallan kifi, irin ana tallan kifi a gurin nasu irin na ruwan nan, zan siya in dafa in bata. Kawai ban burge ta ba ne, ni yar matsiyata ce, ita yar masu kuɗi. Yayin da take nunawa, da take nuna yake ce eh iyayenta ma sun je maka sun kawo mata kaya da wani abubuwan ma da ban sani ba, in ta aiko daga can garin, in na zo sai ta buɗe ta kawai, in na zo ta nuna min ai kaza kaza, sai su to ai ta ji daɗi. Shi arziki in iyayenka ba su da shi, iyayenka ba a san abin da Allah zai yi da su ba.
Haka.
In dai kana rayu shi kuma arziki ai ba nufi ne na ubangiji, ba siyasa ake yi ba. Muka zo tana ta ce ai tana ta yaban wance, tana ta yaban wani, sai ta ce a danno mata lambar kishiyar yan gidan ta kira su.
Ita ta iya dannowa.
Bata ai tsohuwa ce.
Eh, lalubo mata.
To Eh, lalubo mata lamba ake a sa mata kati musamman. Wallahi in na mata kasafi ba abin da zan ƙara, ta kira ta ta waya si ta maganganun Eh, ai nan na ga ta fara haka tashi nake, ai hankali na ne zai tashi, ai ba wanda zai so cin mutunci.
A gaban ki?
Wannan dai hutun da ya maka dinga tafiya a haka dai.
Haka da buhun gero.
Geron kuma wallahi da kwan bata ɗauke ba, har kaza ta fara kwanci maka bar ɗakin.
Tunda dai kaza za ta yi kwanci kuma kuna nan.
Eh, wallahi har ta fara kwanci haka nake, haka in ta fito irin da gudun nan sai ta zuba min kashi a gurin, haka zan zuba. Sai da muka Wallahi ba su fasa ba, ai na musu magana na ce babu ruwan ku.
Amma yaran kan fasa kwani? Ƙoƙari kike
Eh, kawai dama in sun gari ya waye kin ga tunda ba makaranta ake ba, sai dai su bi yan uwansu ta su tafi islamiyya, a can ma suke ini raban su. Sai dai su zo saboda gidan ba yara. Daga ita ce wannan yan hayan, kuma yan hayan yaran su kananu ne ba manya ba. Can suke tafiya. Aka zo aka yi wannan abu, na zo ina da ina zaune dai, ta ce wannan kaza, ta ce ayanta wannan kaza, ta ce ai ni kam duk duniya ba Allah yana son mai gafartawa kuma yana son mai yafewa. Ni gaskiya ga Allah ba zan iya yafe matan nan ba.
Wace ita uwan mijin?
Gaskiya ga Allah abin da yasa ba zan iya yafe mata ba, ta nuna min duk duniya ni a wulakance nake a gabanta, kuma ta wulaƙanta ni sarranta. Wani abun ma ba zai iya faɗuwa ba.
To ai kin san Allah yana son yafiya.
Allah yana son yafiya, Allah kuma yana son gafartawa. Ni abin da ta mun gaskiya ga Allah wani abun zan iya yafe mata, amma wani abun kawai sai dai Allah ya bi man hakkina.
To.
Ba sassauci ke.
Gaskiya, saboda ni bani da ƙarfin da zan mata komai, kuma bani da ikon da zan mata komai, kuma ni ban isa komai ba. Allah shine isa shi. In dai da haƙƙi na akanta, Allah ya nuna mata. Saboda ni abubuwan da ta mun ba zai iya yafuwa ba. Kuma a hakan kuma nake zuwa garin, kuma ni saboda ƴaƴana nake zuwa garin. Kuma bayan haka inda muke a kudu duk ƙarshen shekara aka ga yawanci kowa ya tafi garin su da ƴaƴansa. Ni kuma a misalin bani da iyaye, bani da uwa, bani da uba. To kawai sai nake tunanin ma nan ma ai kamar iyaye na suke.
Kika tafi zaki.
Yau wani na tafi tunda ai za a yi mutunci, za a gama hutu.
Kuma kin ce ke gashi ƴan uwanki na can ba masu son zumunci ba, ruwansu ko a yi ko ka a yi.
Ba yauwa ba wanda yake son zumunci, ake son zumuncin yanzu ba kowa Allah yake ba ba ce wanda Allah ya ba.
Haka ne.
Wani kuɗin sa ake dubawa, wani kuma iyayen suna raye su ake zumunci, wani kuma an ga baka da shi, baka da wanda zaka yi da shi, ba mai kula ka. Sai dai Allah ya kula, sai dai kai kai ƙoƙarin ka sauke zumunci tsakaninka da Allah. Duk abin da zaka yi kai tsakaninka da Allah, saboda Allah ya san zuciyarka kana da kyakkyawan kuduri a rayuwarka. Duk abin da zaka yi, kai kuduri mai kyau. Haka muka zo muka zauna ni dai da ita. Har muka gama, har na kama hanya na tafiya ta, kuma wallahi ban ga ya ɗansa ba. Wallahi ban taɓa zuwa na cewa uwarsa ta min kaza ba. Saboda me? Ni gidan ma ba daɗi nake ci ba.
Shi na ɗan ma bare ki uwa.
Ba ɗan ma ba daɗi nake ji ba. Ni kuma ina zaune ne tsakanina da Allah, saboda ni kullum ina gaya mishi ya duba maraici na. Saboda ni na fi son in zauna in yi rayuwata a gidan aure har in mutu. Ban san rayuwa yawa.
Wato ke dai kina ta son ki auri mijin marainiya.
Yawa in zauna ko da irin
Na ji su baba suna ciki, wataƙila Allah ya cigi to miki mijin marainiyan nan sai ki samu a nan Kano ko ba ko a Kano.
Jikin da Allah ya bani, ai shi miji jikin da Allah zai baka in kuma zai riƙe ka tsakani da Allah da Annabi, kuka duba dan kuɗinsa, dan arzikinsa, dan komansa, saboda kuɗi zai iya karewa, arziki komai zai iya zuwa. Zaka auri miji ba shi da shi ma Allah ya azurta shi, zaka auri miji yana da shi ma ya talauci.
Haka ne.
To kawai in zaka yi aure ka duba kawai namiji tsakani da Allah wanda zai riƙe ka, wanda kuma ya san shi in ka aure shi sai mutuwa za ta raba ka da shi.
To yanzu mu ɗora.
To.
Lokacin da kika baro wannan gidan, ina kika dosa?
A da na bar wannan gidan daman da aka yi hutu, hutun ya kare na gama abin da zan yi, tattara muka yi muka koma kudu. Da muka koma kudu muka yi zaman wani shekara ya zo, ina ma tunanin in zo hutu garin, sai na ji wani irin hankali na na tashi. Haka dai na daure dai sai na ce bari in zo. Saboda yaran in suka zo suna shiga cikin ƴan uwa, suna shiga me, suna ɗan jin daɗin su, ni ce a takure. Kuma yara na suka zo suka ga fuskata a takure sai sun zinga tambaya na menene, kin san na da uwa, menene yayin aka yi, yan ce musu ba ko ina ɓata rai ko an min abu shi in nuna kawai ina ko tana surutunta.
Haka ne.
In suka je to barin ma ƴata mace sai ta ce mu kuke kula ta, duk abin da za ta ce miki kuke kula ta.
Ta gane ita ma.
Ta gane. Wallahi tallahi yadda ta ce in mace na da ƙoƙari ni ba zan iya ɗauka ba.
In ji yarinyar ta.
Eh, ta ce na ce ba zan iya ɗauka irin wannan abu. Ya ce to ƙyale ta, rayuwa ce. Lokaci ne kawai in Allah Ubangiji ya kawo shi wata ran shi ya zama mana tarihi ni da ku.
Kamar yanzu kenan.
Eh, kamar yanzu shi ne fa a gurin fanjan gami shi muka zauna haka ne.
Baki je ba.
A na tafi na ki zuwa dai haka ƴan matan wan wanda muke shiri da ita tace min za ta aurar da ita a shekara.
Ta.
Sai na ce zan zo. Ina dai tunanin dai zuwan kawai ina da wucin ina shirye-shirye. Dama ya san duk shekara ana baka kuɗin mota da ɗan siye-siyen da zaka kai ka taho. Na dai siye-siye na shirya, muka shirya da yara. Za mu taho sallah. Yawanci hutun lokacin yana zuwa a babban sallah ne. Sai mu taho babban sallah. Mu da muka shirya, ina kawai muka shirya a hanya kawai ina tafiya. In dai washe gari ana zan taho garin. Kawai kuka na kwana ina yi.
To, maimakon ki farin ciki.
Sabida kawai saboda yana ce ni da a ce da iyayena a rayuwa ba zan ma zauna sai dai in je in gaishe su in tafi. Akwai matan wansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ita ma a wani garin take, ita ba a kudu take ba, amma ta zo da yake iyayenta suna wani garin sai dai ta zo ta gaishe su a ranar ta tafi ko ta kwana ɗaya ta tafi ta.
Ki tafiyar ta gida.
Eh, ba ta kawai ina tafiya in na taho na kwana kawai ina kuka, na riga na shirya kayana na yi komai.
Ke ce dai ko za ki zauna.
To yaro kin san yaro yana da fahimta. Da muka tashi ban da hatsin tafiya yara suke ce amma me yasa ke kowa yana murna zai tafi, an ka irin luxurious ɗin nan cikin gari cikin gurin mu muke shiga shi a haɗa kuɗi a yi shata a taho me kowane gari in zai je a sassaƙar da shi a hanya.
A hanya.
Na ringa kuka na ce gari ya waye nake cewa ƴata ba zan iya ɓoye mata wani ce da iyayena suna nan komai rashin su komai yayan su gidan mu zan je in sauka.
Sai suka ce maki daina kuka. Na ce musu abin da yasa nake kuka, mutuwa ni ma za ta iya ɗauka ta, kuma ta zama dole, ta zama wajibi in lokaci na ya ba makawa. Haka iyayena ma lokacin su ne suka tafi, ba wai ina bakin cikin da tafiyar su ba ne. Kawai duk duniya an ka rasa iyaye ka rasa garkuwa a rayuwarka, sai dai Allah ya taimake ka kawai, saboda iyaye su ne garkuwa a rayuwa.
Gaskiya ne.
Sai na ce da iyayena suna raye da na tafi gurin su.
Kike gaya yaran?
Ina gaya yaran. Sai suka ce min me yasa kike kuka? Na ce musu ai rashin iyaye tashin hankali ne. Sai suke ce mu ki haƙuri ki musu addu'a. Na ce ina musu addu'a. Sai nake gaya musu ma a lokacin, na ce kun ga, na ce mutuwan ummata ma bata mun ciwo ba, sai mutuwan ma'aifina shi ya girgiza ni. Sai ya ta ce me yasa mutuwan babanki ya miki ciwo? Ai ni na fi son uwata akan ubana. Sai na ce ina shekara 4 ya rasu, kuma bayan da ya rasu aka ce tun ina shekara 4 kullum a cinyarsa zan zauna in ji babar mu kakar mu tana faɗa in irin ko wani guri zai je da ni zai je, saboda uwarsa da sunana da ya sa yau ba mahaifiyarsa ba ne, abokinsa ne, tun suna yara suka taso.
Mahaifiyar.
To da ma zumunci suke, kin san zumunci irin na da yafi ƙarfi.
Zumunci.
Yanzu ma akwai masu yi, amma to lokacin sai ta Allah mata rasuwa a Madina. To a shekarar da ta rasu ya shekarar da aka haife ni aka sa sunana. To yanda uwar take kyautata musu a rayuwa, komai take musu, sai ya ɗauki son rayuwa ya daura min a rayuwata, kuma ni ce karama.
Ni mai suna.
Eh, ni ce karama, saboda a ƴaƴan babana duk ni ce ta ƙarshe. Duk gabana yayu ne. Sai nake gaya musu haka, nace mutuwar ma'aifina ya mun ciwo, ni kullum a duniya ba mutuwar da zai mun ciwo irin na ma'aifina, saboda ban san daɗin ma'aifi ba. Na taso haka, nace na yi aure haka, nace tun ina yarinya, nace duk ma'aifan kowa ya siya musu abu, ni ban da ni. Nace har na yi aure haka, nace har na ga rashin ma'aifi babba ne, ni kuma har kullum ina faɗa ba mutuwar da za ta girgiza ni irin na ma'aifina.
To, ma sauraro, a nan za mu dakata duba daidai lokaci, watakila a gaba ma ɗora gare ku abokan da aiki.